أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 16 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, wadda ta yi daidai da 17 ga watan huɗu shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 16 a cikin majalis ɗinmu na Ramadan na tafsirin Alkur'ani da muke a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi baki ɗaya. Za mu fara da amsa tambayoyi kafin mu je a yau inda za mu tashi aya ta 57 insha Allah. Na'am. Amin. Wannan ya ce, malam dan Allah wannan ayar tana da dangantaka da sa hula. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Wannan ayar tana da dangantaka da sa hula yayin da ya zamanto sa hula yana daga cikin kamalar zina, kamalar ado. In yana cikin kamalar ado bisa al'adar mutane, to zai zamanto cewar wannan yana daga cikin zina, yana daga cikin abin da Allah ya umarni da shi. Domin Allah cewa ya bani Adam ku riƙi adonku wajen kowace sallah, inda kulli masjid ayi wajen kowace yin sallah, in za ku zo sallah da take a masallaci. Shi yasa ne ma limamai ake cewa su shiga su yi zina daga ciki, kamar yadda yake a masabar Malik aka ce lallai liman ya yafa wani abu. Shine ake limamai suke sanya alkyaba ko abaya ko kuma su dan yafa mayafi in za su yi sallah, ko da kuwa akan kafadar su ne haka. Shine za ka ga 'yan Yaman, malaman Yaman suna yafawa akan wannan. To idan sanya hula ya zamanto yana daga cikin kamalar ado na mutane, to zai zamanto ya shiga cikin wannan. Kamar mu a nan sanya hula yana daga cikin kamalar ado. Yanzu a ce liman ya zo ya wuce gaba ya sallah ba hula a kai, ai za a rinka cewa wannan wani irin masallaci ne. To amma idan al'adar waje su babu komai, in al'adar waje babu komai a kan sa hula baya daga cikin wato kamalar ado, za ka iya in sa hula kamar yadda turawa suke yi, liman ya hau kan mimbari da kot da lektaya kai ba hula, to wannan sai ya zamanto shine adansu, abu ne wanda yake koma ya zuwa ga al'ada. To ko larabawa su ma lokaci sukan tafi ba hula. Manzo Albara ibn Azib ya ce ma ra'aitu min zi limmatin hamra, ma ra'aitu min zi limmatin fi hullatin hamra ahsana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ban taba ganin mai wato gashi limma shine gashi da yake tsakankanin fatar kunne da kafada, fatar kunne da kafada, ban taba ganin mai irin wannan gashin ba, kuma yana sanye da jajayen tufafi da ya wato da ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyau. Kaga zahirin wannan babu hula a kansa, yasa ya sifanta ma yanda gashin nasa yake, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya tabbatar a cikin Zadul Ma'ad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sa hula, yakan sa rawani, kuma yakan tafi babu kai nasa ma ba hula. To wannan ya danganta da al'adar wuri. Amma idan al'adar wuri yana daga cikin al'adar su kamalar zina, kamalar ado sai da hula, to sai a sa ta lokacin sallah. Kuma wannan ayar za ta yi nuni akan wannan. Sau sannan ya ce shin sanya hula wajibi ne? Domin zaka ga wasu suna faɗa akai kamar wajibi ce. A sa hula ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne, amma in ka sa a inda yake sa hular al'ada ce ta kamala, to yafi kyau. Allah zai baka lada akan wannan kamalar da ka ɗauka. Na'am?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hula.
To rawani, na sa rawani. Rawani da na'am?
Shi wanda yake cewa wajibi ne shi ne yake wai annabi ya sa hula.
Gaskiya abin da zan iya tunawa, amma gaskiya zan ƙara duba Ibn al-Qayyim, wannan ina magana tun lokacin ina ɗan saurayi ne na karanta Zadul Ma'ad, ba zan iya tunawa ba. Ya faɗa daga cikin sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa hula, yana sa rawani, yana tafiya kansa ba komai, a cikin Zadul Ma'ad. Eh, na kiyaye wannan. To amma nassin da Ibn al-Qayyim ya dogara gare shi shine kuma yake buƙatar tahqiq. Saboda haka duk ukun dai sun tabbata. Malamai a zamanin daga baya, a zamanin musulunci, malamai suna da irin hula tasu wadda suke sa mai kamar zungurun nan, kuma suna sa ta akan tsailasan, akan makawiya, sai su yi makawiya, sai su sanya hula. Shine daga baya yanzu kake ganin yan Saudiya sai a sanya makawiya, sannan sai a sa kwarkwaro. To su da ba kwarkwaro ake sawa ba, sai a sanya doguwar hula ce ake sa. Su Imam Malik duk sun sanya wannan. Eh, amma kaga abu ne wanda yake al'ada tana canza. Yanzu kaga ba a yi, doguwar hular ta koma kwarkwaro, kuma shi ma a waɗansu ƙasashen ne, waɗansu ƙasashen ba sa sa wannan makawiyan da kwarkwaron. To sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Ni ne na aikata babban laifi, wato capital offense, sai babana ya shiga ya fita, aka yi min a gwamnatance, aka yi min wato afuwa a gwamnatance. To malam, menene hukuncin hakan a wajen Allah? Eh, to akwai janibi biyu. To ka ce capital offense, ina ganin yana nufin kamar kisan kai kenan. To wanda ya kisan kai da ganganci, akwai janibin haƙƙin Allah, akwai janibin haƙƙin waɗanda aka kashe musu ɗan uwa. Wanda aka kashe musu ɗan uwa, gwamnati ba ta isa ta shiga ta fita ta yafe ba. Ba ta isa ta shiga ta fita ta yafe ba, dole suna da haƙƙi. Sai dai in suka nemi kisasi dole a amsa musu. Amma idan suka yafe, suka ce a biya su diya ko a biya su wani abu na sulhu, to wannan haƙƙin ya kau gare shi. Amma in ba su bari ba, to wannan haƙƙin yana nan a kai. Dole ya nemi yafiyarsu, dole ya nemi tahallulinsu, ya nemi yafiyarsu, su wanda ya musu kisa ‘yan uwa, ya je ya nemi su yafe masa. Akwai janibin haƙƙin Allah kuma, janibin haƙƙin Allah wanda ya haɗa kafara, sai ya yi kafara ta kisan kai. Domin kafarar kisan kai duk da a cikin Alƙur'ani ta zo ne akan kisan kai na kuskure, to kisan kai da aka yi da gaskiya shi min babi aula wa ahra. Idan na kuskure an ce a yi kafara azumi 60, to na wanda aka yi da ganganci shi ya fi cancanta a ce sai an yi kafara. To wannan waɗannan, ko da an ce an yafe maka, ba isa a yafe maka wannan kafara ba, dole sai ka yi kafara. Saboda haka abin da yake a kanka shine ka yi kafara ta kisan kai, sannan ka nemi yafiyar waɗannan bayin Allah. In sun yafe maka fa biha wa ni'mat, in ba su yafe maka ba kuwa sai dai ka ta yin istighfari, kana ta ayyukan bauta da sadaka, domin la'alla wannan ya zamanto Allah ya yarda da su ranar alkiyama, sun zamanto shine fansar da za a yi maka daga wannan kisan da daga wannan aika, daga wannan laifi da kai. Kuma duk da haka ka ci gaba da neman gafara Allah, domin su in aka zartar da hukunci a kanka wannan kafara ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-hududu kaffarat, tsayar da haddi kafara ne. Mutum in yi laifi wanda yake na kafara aka tsayar da haddi a kansa, to wannan ya tsarkake shi. Amma duk wanda ba a yi ba, ba tsayar da haddi a kansa ba, to fa huwa fi mashi'atillah, kamar yadda ya zo a hadisin Ubadah bin Samit, yana cikin wato nufin Allah, yana cikin abin da Allah ya so. In Allah ya so ya gafarta masa, in Allah ya so ya masa azaba. In kuma Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da tuba wanda yake ya karɓa kafin mutuwa, to shikenan, at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la, wanda ya tuba daga zunubi kamar bai yi laifi in ba ne, Allah sai ya yafe masa.
Kuma a wajen ɓangaren aikin gwamnati ne sai ke aikata In kuma a aikin gwamnati ne ke aikata, yake aikata capital offense.
Na'am. To ai capital shi ne ce capital offense da ya faɗa. Asalin a turanci capital offense shine laifin da ake zartar da hukunci a kansa da kisa, wanda sakamakon wannan a kashe mutum idan ya aikata, shine capital offense. To yawanci dai za a ce ne akan wanda ya, sai muka ɗauke shi akan wanda ya kisan kai. Wa illa za a iya ɗaukan cewar wannan akan idan aka yi doka cewa duk wanda ya garkuwa da mutane kashe shi za a yi. To kaga yin garkuwa da mutane ya zama capital offense.
Ko a ce duk wanda aka kama shi yana sayar da miyagun ƙwayoyi kashe shi za a yi, kamar yadda yake a Saudiya da Malaysia da waɗansu ƙasashe na musulmi. Duk wanda ya je da miyagun ƙwayoyi kisan kai ne, to wannan kaga capital offense ne. To shi wannan shine nake cewa wato akwai wanda yake haƙƙin shugaba zai iya yafewa idan mutum ya tuba, ya zo yana mai tuba ya zuwa ga shugaba kafin a zartar da hukuncin. Amma an riga an kama shi, to shugaba ba zai iya yafe haddi daga cikin haddodin Allah ba. Saboda haka ko ya yafe, wannan yafiyar ba ta yi ba, dole sai ya je ya nemi yafiyar Allah jalla wa'ala. To sannan wannan ya ce, malam barka da azumi, Allah ya yi wa rayuwa albarka, amin. Don Allah a yi ƙoƙari a sanar da iyaye cewar a yi wa 'ya'ya mata waɗanda za su rubuta JAMB UTME gargaɗi kar su yi lalle na sallah, kar su yi lalle na sallah a 'yan yatsun hannunsu domin gujewa matsalar da za su samu ta biometric capture idan sun zo yi. To okay. To come, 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 come here. You say ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
an la ilaha illallah wa ashhadu
illallah wa ashhadu anna Muhammadan
anna Muhammadan Rasulullah.
Rasulullah. Ina shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah.
Ina shaidawa babu abun bauta da gaskiya Sai Allah.
Ina shaidawa Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne.
Ina shaidawa Muhammadu bawan Allah ne, Manzon Allah ne.
Alhamdulillah, yanzu kin zama musulma. Alhamdulillah. Je, wani suna kike so? Maryam. To Allah ya tabbatar da ke akan imani. Yar uwanmu Maryam kenan. Sai ku je da ita a bata, a mata bayani insha Allah. A wannan jawo hankali da ɗan uwa yayi akan abin da yake fuskanta, wato za a yi JAMB ɗin ne bayan sallah da kaɗan ko da 'yan kwanaki. To kaga duk wanda ta sa lalle, lallan ba zai hana a yi biometric capture. Sai dai akwai dabara da suke yi masu zuwa umra, suna yin lalle sai su bar nan wajen, sai su bar cikin tsakiyar. An fahimta ai? Nan inda ake dannawa ake matsawa ɗin, sai shi ake sai zama to kamar wani ado ne shi ma, kamar wani design ne. To ka san mata za ka yi, ba za ka hana musu ado ba a cikin sauƙi, suna son ado. A ce an yi sallah ba su yi ado ɗin nan ba, akwai mushkila. To in suka yi sai su ɗan bar nan inda za su iya yi in ya kama. Mafi sauƙi kuwa su haƙura da lallan. Eh, su haƙura da lallan sai su yi na ƙafa kawai. Eh, to wannan gaskiya saboda maslaha ne, saboda shi sha'anin wannan shiga jami'a yana da muhimmanci. Sannan kuma ya ce, ni malam mutum ne mai yin wanka da Dettol, kuma ina yin alola da ruwan wankan. Ya matsayin alolata? Na gode, Allah ya ƙara lafiya malam. Ruwan Dettol ba zai yi alwala ba. Saboda haka idan ka yi wanka da Dettol, in za ka yi alwala sai ka je ka samu ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, alma'u tahur, da shi za ka yi alwala. Amma ruwan Dettol baya alwala, kamar yadda baya alwala baya wankan janaba. Ruwan Dettol baya wankan janaba. Saboda haka idan ka yi wanka, in za ka yi wankan janaba, kafin ka sa Dettol ɗin sai ka yi wanka, sannan sai ka zuba Dettol ka yi wankan da kake so na Dettol ɗinka. Ko kuma ka yi wankan Dettol sannan ka je ka samu wani ruwa mai tsarki mai tsarkakewa ka yi wankan janaba, wanda wannan ma ya fi. Ka soma wanke daudar jikinka da ruwan Dettol, sannan sai ka yi wankan ibada da ruwan wanda yake mai tsarki mai tsarkakewa. In ka yi, amma ka yi wanka da ruwan Dettol, wannan wankan da alwala ba za ta yi ba. In kuma da ka yi haka, to abin nan sai ka yi kardado ka rama sallolin da ka yi a tare da wannan ruwa na Dettol, tunda ba fatawa aka yi mata ba. Ko ɗan ɗige ne. Wato ka'idar ruwa idan ya jirkita, Dettol yana jirkita ruwa Da ƙanshinsa, duk da launinsa bai canza ba, da ƙanshinsa da ɗanɗanonsa yana canzawa. To duk abin da ya canza ɗanɗanon ruwa da ƙanshinsa da launinsa da abin da yake cakuɗuwa da shi, wannan a dukkan hali yana warware ma ruwa sifarsa ta mai tsarki, mai tsarkakewa. Baya zai zama tun da an zuba Dettol ɗin ne a ciki. Yau da ma kamar a ce wato a bokitin ne da yake akwai Dettol, sai aka zuba ruwa, sai ya zamanto akan ji warin Dettol ɗin, amma ba ɗanɗanonsa ba, ƙanshin ake ji na Dettol ɗin. Bayan tunda an san a nan wajen bai cakuɗu da shi ba, ya makwabtu, ya shafi inda da Dettol ɗin yake ne. To wannan shine mulasaka, wato wanda yake ya shafe shi bai riga ya cakuɗa da shi ba. To in wannan in a ƙanshi ne kawai, to wannan an yi ruksa, babu laifi, zai iya alwala da irin ruwa irin wannan. Amma shi ma yanzu da ake da wadatar, duk malamai sun yi wannan ne saboda wahalar ruwa da ake ci. Yanzu da ake da wadatar ruwa, me zai hana ka dan sami yar buta ka zuba ruwan kafin ka sa Dettol din? In ka gama ka je ka yi amfani da shi ka alwala. Tun yanzu akwai wadatar ruwa, alhamdulillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا. أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين.
Wa kam ahlakna.
وما كان ربك
Wa kam ahlakna, karanta wa kam ahlakna min
وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين.
Allah ta'ala ya ce wa qalu inna tabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Kafin mu karanta ma'anar wannan ayar, ayar innaka da ta gabata ta jiya, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wannan shiriyar da Allah yake kore ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce wadda malamai suke kira hidayatut tawfiq, shiriya wadda take Allah ne kaɗai yake ba da ita, ya ba mu mutum muwafaka, ya halicci imani a ransa yadda zai iya karɓan gaskiya kada ya kauce mata. To wannan sai Allah kaɗai. Kuma ita ce shiriyar da Allah ya umarce mu da mu rinka mu nema daga gare shi a cikin suratul Fatiha, ihdinas siratal mustaqim, ai kai mana shiriya ta tawfiki ya zuwa ga tafarki madaidaici. Amma akwai, to wannan shiriyar ita ce ta hannun Allah kaɗai take. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya shiryar da wanda yake so. Amma akwai shiriya ta dalala, shiriyar bayani da nuna hanya. To wannan Allah ya tabbatar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Allah ta'ala ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kuma kai wallahi kana shiryarwa ya zuwa ga tafarki madaidaici. Shiryarwa bi ma'ana yana nuna ma bayi tafarki madaidaici wanda in sun bi shi za su kasance akan tafarki madaidaici. Amma shi ba zai ɗora su akan wannan tafarkin ba, Allah ne yake da iko. Wanda ya ga ya cancanci shiriya sai Allah ya halicci shiriya a zuciyarsa sai ya shiryu. Wanda bai cancanci shiriya ba a cikin sanin Allah, to sai Allah ya ƙyale shi a cikin batansa. To ita wannan yana da alaka da ayar da take ta jiya. To sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa qalu inna tabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina, kuma suka ce idan muka bi shiriya tare da kai, wato suna ce suna zance suna fuskantar wannan magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Suka ce idan muka bi shiriya tare da kai, nutakhattaf min ardina, wato za a fitar da mu daga cikin ƙasar mu, za a kautar da mu, a fitar da mu daga cikin ƙasar mu. Awalam numakkin lahum haraman aminan, sai Allah ta'ala ya ce yana mai raddi a kansu. Awalam numakkin lahum, yanzu shin ba mu sanya musu matabbaci ba, shine harami amintacce, yujba ilaihi thamaratu kulli shay, da ake kawo daɗaɗan 'ya'yan itatuwa na dukkan kowane abu, na dukkan kowane abu ana kawo musu shi, rizqan min ladunna, saboda arziki azurtawa daga gare mu, wato a gare su, walakinna aktharahum la ya'lamun, amma mafiya yawan su ba sa sani, ba sa sani sanin da zai sanya su su lura su gano cewar Allah da ya sanya wannan da ya sanya musu Makka ta zamanto harami, kuma arziki yake zuwa musu daga ko'ina, dukkan daɗaɗan abubuwa da ba a noman su amma suke zuwa musu daga ko'ina, yana yayin da suke kuma su suna shirka, ba su zamanto masu gaskata manzansa ba, masu gode masa. To yayin da suka yi imani, ai dole ai ku zai yi musu wannan abu. Amma inda suna tunani da sun gane, wannan ba zai zamanto uzuri ba. Wato wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi a matsayin uzurin waɗansu waɗanda suke kawowa na rashin gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato waɗannan masu ɗan gara, masu ɗan gwamma-gwamma ne, wanda su ba za su fito su fuskance shi da ƙaryatawa ba, domin dukkaninsu ai sun san abin da ya zo da shi gaskiya ne. Sai dai da yawan su kangararru ne wanda za su ce kawai ba za mu ba, mun ji minki, saboda kuma ba dan komai ba sai dan hasada da ƙiyayya. To akwai waɗanda yake sun san abin da yake faɗa gaskiya ne, amma ba za su iya fitowa su ƙaryata shi ba. To sai su kawo uzurce uzurce. Daga cikin uzurin da suke kawowa shine su ce to yanzu mu muna cikin aminci, muna cikin gari wanda yake amintacce, amma mun san cewar ba mu da ƙarfi, Larabawa sun fi mu yawa, saboda Ƙureshi iyakacin su Makka, amma ga Hawazin nan, ga Jurhum nan, ga Huza'a nan, ga tunan a kewaye, ga 'yan Yaman, ga Larabawan Madina, duk suna kewaye da su, wanda yawansu ya fi yawan Quraysh. Suka ce to in muka zo muka bi ka, muka bar addininmu wanda muka gada na iyaye da kakanni, sauran Larabawa za su yi kwaɗayin kan cewa za su samu nasara a kanmu, domin za su ga kan cewa ai mu mun bar addinin iyaye da kakanni. Saboda haka muna jin tsoro kar mu zo mu ce mun bi ka, a zo a fitar da mu daga Makka, a mayar da mu bayi, ya zamanto wato a keta alfarman Makka din, a zo a kwashe mu. Saboda haka kai mana uzuri, domin mu dangane da sauran Larabawa kamar akalatu ra'asin ne, kamar yadda suke faɗa. Al-Harith ibn Nawfal, Al-Harith ibn Uthman ibn Nawfal ibn Abd Manaf, shi aka ruwaito ya je ya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan maganar, ya ce kaga ba ma ƙaryata ka, amma mu ba koman komai ba ne akan Larabawa, mu ba mu zamanto ba mu fi wato a lunkume a kan zabo da za a yi ba, mutum in ka yanka kaza ka kama kanka lunkume, haka za a gama da mu. Muna jin tsoron idan muka bi ka za a zo a fitar da mu daga cikin ƙasar mu, a ci mu da yaƙi, a mayar da mu bayi. Saboda haka kai mana uzuri, kai mana uzuri akan rashin ba da gaskiya da kai. Wato suna ganin wai wannan wani strategy ne ake yi, ai dole ne haka, suna ganin strategy ne suke. To shine Allah ya jibinci yin raddin da suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana, sai Allah ya jibinci yin raddi a maimakon sa. Yace to shin ba su duba sun gani ba, mun ba su tamkini, numakkin ai mun tabbatar da su, mun zaunar da su a waje mai tamkini, wato ba wanda ya isa ya fitar da su. Duk wanda aka ce wannan dan Maka ne, to ko ina ya je a cikin ƙasashen Larabawa girmama shi ake. Mun tabbatar da su, mun ba su tamkini, shine tabbatarwa a cikin harami. Harami wato ma'ana wanda muka haramta a keta alfarmarsa. An hana a keta alfarmar hatta na wato hatta tattabara wadda take yawo a cikinsa ba za a kama ta ba. Ka san dai babu farauta mai sauƙi irin farautar tattabara. To hatta ita mun hana a yi mata farauta, saboda haka za ka ga tana ta yawo, ba wanda ya isa ya ce zai ta'arrudi da ita.
Kowa wanda yake a cikin harami yana jin tsoron ya ce zai yi farauta, ballantana ya ce zai taɓa wani wanda yake ɗan adam a cikin garin. To shine ma'anar sanya shi harami. Aminan kuma amintacce, ai ma'abucin aminci, ba a kai masa hari, ba a kisa a cikinsa. Mutum a cikin Makka idan ya haɗu da wanda ya kashe mahaifinsa ba zai taɓa shi ba, sai dai ya ƙyale shi sai ya fita daga cikin haramin sannan ya je ya ce zai ɗauki fansa. Amma har a cikin wannan fatin a cikin jahiliya tun kafin musulunci, idan mutum ya yi laifi ya gudu ya je ya shiga cikin harami, to ba za a bi shi a kamo shi a zartar da hukunci a kansa ba a lokacin jahiliya. Sai dai idan ya yi laifin a cikin Makka, to shine sai a zartar masa da haddi. Amma in daga waje ya yi ya shiga cikin Makka, sai dai a jira in ya fito daga Makka sai a zartar da hukuncin a kansa. To wannan Allah ya ce ba su gani ba, mu ne muka yi wannan. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna makkata harramaha Allah wa lam yuharrimha an-nas. Makka Allah ne ya sanya ta ta zamanto harami, ba mutane ba ne. Ba mutane ne ba ne suka haɗu suka ce mi shawara ga iyakar harami, duk wanda ya shiga wannan garin ga ka'idodi da za a bi. A'a, sawa ce ta kudura Allah, haka kowa ya taso ya ganta a haka. Kamar yadda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Ibn Abbas, inna Allah harrama makkata yawma khalaqa as-samawati wal ard fa hiya haramun bi hurmati Allah ila yawmil qiyamah. Allah ya haramta Makka ranar da ya halicci sammai da ƙasa, dan haka haramtatta ce har zuwa tashin alkiyama. Wato wannan da hukunci na kaddara da hukunci na shari'a. To na kaddara shine yake lokacin jahiliya, bayan zuwan shari'a kuma wannan hukuncin ya tabbata, aka wajabta kan cewa a kiyaye Makka da wannan matsayi, a sanya ta ta zamanto harami. Yace a cikin wannan hadisin, la yajuzu fiha alqital, yaƙi a cikin ta bai halatta ba. Yace fa in ahadun tarakhasa bi qitali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqulu inna Allaha adhina li rasulihi wa lam ya'zan lakum. Idan wani ya ce zai kafa hujja ta rukhsa da yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ci maka da yaƙi a shekara ta 8 bayan hijira, to ku ce Allah yayi izini ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, ku ko bai muku izini ba. Yace walam yu'zan li illa sa'atan minan nahar, ni ma ba a yi min izini kan na cita da yaƙi ba sai sa'a ɗaya ta wuni. Fahiya haramun al'an ila yawmil qiyama, ta koma haramtatta yanzu har tashin alkiyama. To Allah ya ce ba su duba ba su gani yanda Allah ya yi wannan. Kuma bayan wannan, yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, daɗaɗan ƴaƴan itatuwa na dukkan wani abu ana kawowa zuwa ga wannan gari. Abinda ba a nomawa, sai ka je abinda baka taɓa tsammanin zaka ci shi a garinku ba, sai ka je ka gan shi a Makka, ka ci ka more, bayan kuma ba a nomawa. Kai ko nan an yi noman an kwashe an tafi da shi wata ƙasa, kai ko ganinsa ba kai ba, amma sai ka je ka same shi a Makka inda ba a noman an kawo shi. To addu'ar Annabi Ibrahim, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Ka azurta su daga daɗaɗan abubuwa dan su zamanto masu godiya. Allah ya amsa addu'ar Annabi Ibrahim. To yanzu ba su duba wannan ba. Rizqan min ladunna, Allah ya sanya wannan arziki daga gare shi, arziki daga gare shi. Shi yasa mutanen Makka suna zaune arzikin su yake zuwa musu. Aje in za a yi hadaya dole sai a Makka. Ba za ka je ka ce za ka yanka hadaya a kara ba, ka ce ka yanka ka yi hadaya maimakon wai don me, ko gwamnati ta zo ta ce kai ana kashe a foreign exchange dala ana fitar da ita da yawa domin a je a yanka, duk wanda yake da yanka ya je ya yanka a abatuwa ɗin garinsu, ba wanda zai saurare su. Ka san cewa hajjinka ba zai ba, hajjinka ya zama hajijiya, dole sai ka je can ka yanka. Ka gani Allah ne yasa dole sai ka kai musu arzikin ya zo musu. Naman har yayi yawa inda ba a can ake kiwon naman ba, amma a ɗauka ga baki ɗaya a kai a je a yanka. Kun san a da in za a yi hadaya, sharaɗin hadaya sai an zo da ita daga hillu. Ba a yin hadaya ta dabbar da take cikin garin Makka, sai dai ka zo da ita daga waje ka kawo.
Yasa Malik yake cewa dole sai mutum ya fitar da hadayarsa, in ya zo da ita sai ya je da ita Arafa, sannan ya shigo da ita cikin harami, sannan ya yanka. Sai ya fitar da ita, sai ta zamanto daga waje aka kawo ta, don ya zamanto cewa arziki ne ake kawo mutanen Makka. To arzikin har ya ishe su, har in an yi yankan, saboda tsarin da Islamic Development Bankin Musulunci na duniya suka fito da shi, sai a tattara a sanya su a manya-manyan firij. Sai irin watan Rajab, watan Sha'ban ɗin nan ya zo, sannan sai a fito a yi ta raba ma mabukata a cikin ƙasar, a kai garuruwan Saudiya da kuma sauran garuruwa ma na duniyar musulmi ana kaiwa, irin su Niger, irin su Mali, irin su Chad. Mu dai ban sani ba ko mu dai ba a taba kawo mana nan ba, ban sani ba. Da suna kawowa ko yanzu an daina. To ka gani Allah abin da, to haka Allah ya yi maka, waye isa yi wannan in ba Allah ba? To Allah ya ce ba su duba wannan ba. To Allah da ya musu wannan tare da kafircinsu zai gagare ya musu yayin da suka yi imani? Ya yi musu haka suna kafirai, kuma sannan wai in sun zamanto musulmi shine zai hana musu wannan amincin? Wato shine ya ce walakin aktharuhum la ya'lamun, amma mafiya yawan su ba sa sani. Wato ba sa ɗaukan tafarkin da za su yi sani ce ta hanyar su yi tunani, su yi izina, su duba su gani. Wannan fa wanda ya zo musu, annabin nan da ya zo musu, ya ce daga Allah yake, kuma ya ce Allah nan da yake daga gare shi shine ya sanya haramin ya zamanto harami. Innama umirtu an a'buda rabb hadhihi albaldati alladhi harramaha. An umarce ni. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa an umarce ni in bauta ma ubangijin wannan gari wanda ya haramta shi, kuma yadda shi haramtacce. To ya zo musu yana cewa shi ne manzon wannan ubangijin da ya haramta, kuma ya haram, suna ganin albarkar haramin nan da ake musu da matsayin da suka samu albarkar wannan harami. To sai kuma a ce in sun bi wannan annabin, shi Allah da ya sanya shi ya zamanto harami zai zare wannan hukuncin na aminci da kasancewar harami. Amma yawancinsu ba sa sani, saboda me? Saboda son zuciya ya makantar da su, da rashin tunani akan gaskiya, da rashin lura da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake saukar da shi na ayoyi. To sannan sai Allah ta'ala ya ce wa kam ahlakna min qarya, da yawa mun halakar, da yawa alƙarya muka halakar da ita. Batirat ma'ishataha, da wato ta butulce ma ni'imar, ta butulce ma rayuwarta, wato ta yi butulci a cikin rayuwa ta hanyar yin fariya. Suna ganin sun samu ni'ima, na haka maimakon su gode ma Allah sai suka rinka tunƙaho, suna fariya, suna alfahari da ni'imar da suka samu kan rayuwarsu a kai. Fatilka masakinuhum, Allah ce to ga gidajen su can, lam tuskan min ba'dihim, ba a zaune a cikin su ba a bayan su, a bayan Allah ya halakar da su, illa qalila, sai kaɗan. Wa kunna nahnu alwarithin, mu mun kasance mu ne waɗanda suka gaje su. Wato da yawa alƙaryatu, ka duba ka gani diyar ƙasar Adawa, ƙasar Adawa ta riga ta zamanto wato rairayi kawai ya rufe wajen. Sai shekaru ba a daɗe ba da binciko da haƙe-haƙe sai aka haƙo garuruwan Adawa. Yanzu gari nawa ne wanda ba a san da shi ba, sai ka ji bayan waɗansu shekaru a ce masu haƙar archaeology sun ƙwaƙulo, sun haƙo wani gari, ba wanda ya zauna a wajen, a cikin daji. Da fa alƙarya ce, mutane ne suke cikin ni'ima, sun halaka, Allah ya halakar da su, garin nasu ba wanda ya zauna, ya zamanto ma ba a san da shi ba. Sai bayan alƙurun, ƙarni bayan ƙarni mai yawa, ɗaruruwan shekaru, sannan a haƙo a gane kan cewa ashe an yi alƙarya a nan wajen. Waye gaji wajen? Allah ne. Wa kunna nahnu alwarithi, shine lam tuskan min ba'dihim illa qalila, ba a zauna bayan su a cikin waɗannan garuruwan ba illa qalila, illa zama ɗan ƙanƙani, shine zaman masu wucewa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai da zai je yaƙin Tabuk, da suka zo wucewa ta gidajen Samudawa, ya ce la tadkhulu ala qaumin zalamu anfusihim an yusibakum mithlu ma asabahum illa wa antum baqun.
Kada ku shiga garin mutanen da suka zalunci kansu, kar abin da ya same su ya same ku face kuna kuka. Saboda haka da ya zo wucewa ya sunkui da kansa, ya lulluɓe kansa, ya yi gaggawa har ya fita daga wajen, saboda kada ya zauna ya miƙe ƙafa a wurin mutane waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su. Ɗan zaman da ake a cikinsu illa qalilan. Wa kunna nahnu alwarithin, mu ne muka zamanto masu gaje waɗannan wurare. To muna ganin irin wannan ayar a yanzu. Yanzu in zaka bi irin labarurrukan da waɗansu majalloli na ilimi suke kawowa, kamar irin su National Geographic ɗin nan, wannan majallar ta America da suke kawo irin abubuwa na ban mamaki a cikin duniya, kaga irin wurare da ake haƙowa a ko'ina a duniya, waɗansu a cikin daji, waɗansu a cikin hamada. Za ka gani sai ka ga ba a taɓa sanin ma an yi wata alƙarya a nan wajen ba. To gashi wannan shine abin da Allah yake faɗa a nan. Da yawa alƙaryatu haka muka halakar da su. Saboda haka wannan ya nuna cewar waɗanda duk suka butulce ma ni'imar rayuwar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, to haka Allah Maɗaukakin sarki zai ƙarar da su, ya zamanto bai bar wata alama ma tasu ba. Abinda suka gina sai dai kawai Allah ya gaje shi, amma wani ma bai isa ba ya zo ya ce zai amfani da wannan abin, ballantana su tunanin iyayensu da ƴaƴansu da jikokinsu. In Allah zai halakar da su, ya sanya ma ba wanda ma zai zo ma ya tunaninsu, ballantana ya zauna a inda suka gina ya ce sun ci gadonsu. Ko gado ba za su ci ba, Allah shine zai zamanto mai gadon. To saboda haka wannan a ƙarfafawa ne kamar inda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Naml wanda muka karanta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Ga gidajensu nan wato wofintattu saboda zaluncin da suka yi. Har Ibnu Abbas yake cewa ba abin da yake halaka gidaje da garuruwa illa zalunci. To su ma waɗannan me zaluncin da suka yi? Batirat ma'ishataha, sun yi butulce ma ni'imar rayuwar da Allah ya musu. Wato Allah ya shimfiɗa musu rayuwa. Saboda haka wannan gargaɗi ne ga mutanen Makka da cewar ni'imar aminci da ni'imar arziki babu kamarta. Wannan ni'ima guda biyu, ni'imar aminci da ni'imar arziki, shine abin da Makka take tutiya da shi. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, mai ciyar da su daga yunwa, mai amintar da su daga tsoro. Shine kuma nan haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. To wannan wa'azi ne kan wato su gode ma ni'imar Allah, wanda daga cikin gode ma ni'imar Allah su gaskata manzansa. To sannan Allah ta'ala ya ce
ما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون.
Allah ya ce wa ma kana rabbuka muhlikal qura, Ubangijinka bai kasance mai halakar da alƙaryatu ba yayin da suka yi zalunci, hatta ya ba'atha fi ummiha rasula, har sai ya tayar da manzo a cikin babban birnin da sauran alƙaryatun suke bibiya a gare shi, wato shine babban birnin alƙaryatun da suke kewaye da shi. Ya tayar musu da manzo yatlu alaihim ayatina, da yake karanta musu ayoyinmu. Wa ma kunna muhlikil qura, ba mu kasance masu halakar da alƙaryatu ba, illa wa ahluha zalimun, face idan mazauna cikin wayannan alƙaryatu sun zamanto azzalumai, wato da ƙaryata manzanni wanda aka turo musu. Wato wannan sunnar Allah ce, Allah yake faɗa cewa tare da cewa alƙarya idan suka wato butulce ni'imomin da Allah ya musu, suka yi zalunci, to Allah Maɗaukakin sarki ba al'adarsa ba sunnarsa bace, baya a gare shi, baya yin haka, ya wajabta ma kansa kan wato ya ba zai halakar da alƙaryatu ba har sai ya aiko musu manzo wanda zai bayyana, wanda zai karanta musu ayoyi. Kuma in ya tashi aiko da manzo, sai ya aiko da manzo a cikin babban birnin, domin 'yan babban birnin sun fi basira, sun fi basira, 'yan birni sun fi basira bisa waɗanda suke a karkara.
Haka Shehu Abdullahi ya ce li'anna ahlaha aftan, sun fi aika gama Allah ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzalallahu ala rasuli. Saboda su 'yan birni suna cikin birni suna zaune, duk inda ka samu hadara ci gaba nan zaka sami ilimi. Ko yanzu me ya dakusar da ilimi a ƙasar mu? Ai talauci, talauci mana. Ana talauci, yaushe zaka yi research? Yaushe zaka zauna a library kana neman abin da zaka ci? Na'am. To ai shine, ai talaucin tilas ne, an kallafa talaucin. Shi yasa dole in ana so al'umma ta ci gaba, ilimi ya bunƙasa, dole sai an wadata waɗanda suke masu ilimi, masu ba da ilimi. Shi yasa a tarihin musulunci ake da auqaf. Shi daga nan ne Turawa suka samu professorial chair. A ce an samu wata kujera ta wani professor wanda zai rinka bincike a wani fanni, an kiyaye ta domin wannan. Daga musulmai suka samu wannan waƙafi da akan yi, kamar yadda a masalla a Madina aka yi wani gida gab da harami, amma yanzu an mayar da shi zuwa wannan dogon ginin nan da ake sayar da kajin Albaik a can, wanda ya waƙafin cewa duk malami da yake karantarwa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan kowace sallar farilla, wannan gidan nasa ne, shi zai zauna a ciki shekara da yawa. A bawan Allah, Allah ya ji kansa, Malam Muhammad Sani dan Adamawa, wanda ya je haifaffen Madina amma asalinsa dan Adamawa ne, ba Fulatanin Adamawa ne, shi ne yake da wannan gidan, dan shi ne yake da darasi a haramin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan kowace sallar farilla. Shine lokacin limancin Abdulaziz bin Saleh yake sallar la'asar a masallacin Madina, a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan kujerar shine daga nan Turawa suka samu professorial chair, saboda shi malami bai san ya je kasuwa ba, malami bai san ya je ya zauna a duk da yake za ka ga akwai wanda suke yin sana'a, amma yawanci idan dai kana so ka samu ada'i na malami sosai, ka ɗauke masa bukatunsa, sai ya zauna ya ta haddasa na abinsa. To abin da ilimi ya gada kenan. To Allah shi yasa 'yan birni, birni da yake akwai wadata, sai ya zamanto mazowa cikinta suna da fitna, suna da lura. To Allah haka yake, in ya tashi aiko manzo sai ya aiko shi a cikin 'yan birni, domin kuma in a cikin 'yan birni ne, labarin abin da ya zo da shi zai fi yaɗuwa bisa in a ƙauye ne. In a ƙauye ne sai wanda ya bi ta wannan ƙauyen, ba lallai ya labari ya zo birni ba. Amma in a birni ne, duk abin da yake faruwa a birni sai ka ji kowa idan ya je sai ya ce ai na je birni ga abin da aka ce, sai nan da nan labari ya yaɗu. To sun shi yasa Allah ya ce sai mun aiko a cikin babban birnin waɗannan alƙaryatu da manzo, kamar Makka kenan. Shi yasa aka kira Makka Ummul Qura. Wa kadhalika Allah madaukakin sarki ya ambace shi da haka ya ambace ta Ummul Qura. Ya kawo ya ce manzo wanda zai rinka karanta musu ayoyinmu, to shine sallallahu alaihi wasallam. To idan ya zo da ayoyin, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya tsayar da hujja a kansu. Wato Allah baya halakar da mutane sai ya kafa musu hujja, ko da yayi musu, ko da sun butulce sun kafirce, dole sai ya tsayar da hujja a kansu. Sunnarsa ce. Me zai taya zai tsayar da hujja? Sai ya aiko musu manzo da zai bayyana musu. Idan Allah ya tashi kama su, Allah zai kama su ne ba akan cewa sun yi alkawari tun kafin su zamanto mutane a ban ƙasa za su bauta ma Allah ba, ba akan alastu bi rabbikum, akan haka Allah zai azabtar da waɗanda suka ƙi bautar Allah ba. Zai azabtar da su ne akan ya aiko musu manzo cewa su kaɗaita Allah, suka ƙaryata shi, suka sanya ma Allah abokan tarayya. To wannan ita ce tsayar da hujja. To sannan Allah ya sake cewa ba za mu wato halakar da alƙaryatu ba face idan mazuwa cikinta, sai dai idan mazuwa cikinta azzalumai ne. Me zaluncin su? Wato sai sun ƙaryata manzo wanda aka turo musu, wanda to a cikin wannan akwai tsoratarwa ga mutanen Makka da cewa su fa a cikin wannan sifar suke. Manzo ya zo musu gashi sun ƙaryata shi, kuma garinsu shine Ummul Qura, kamar yadda Allah ya ce sai yayi, to gashi yayi, ya aiko musu manzo kuma sun ƙaryata shi. Saboda haka to sunnarsa ta gabata cewar Allah baya halakar da alƙaryatu sai idan mazuwa cikin su sun yi zalunci, to su sun yi zalunci.
Kamar yadda Allah ta'ala yake ya ce ne, faqad kazzabtum fa sawfa yakunu lizama. To kun fa ƙaryata, saboda haka azabar lizama za ta tabbata a gare ku. Wannan tsoratarwa ne ga waɗanda suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan Allah ta'ala ya ce,
ما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Allah ya ce wa ma utitum min shay, abin da duk aka baku na wani abu na daga wato abubuwan sabubba na duniya, fa mata'ul hayati dunya, to jin daɗi ne na rayuwar duniya mai gushewa ɗan ƙanƙani, tunda shine ma'anan almata. Almata abin da zaka yi amfani da shi sannan ya ƙare nan da nan, kuma nan da nan ya ƙare, shi yasa ake ce mata almata. Wa zinatuha, kuma ba komai ba ne face adon duniya, wato abubuwa wanda yake za ku yi ado da shi domin ku yi alfahari, ku yi fariya. Shikenan dai a ce ai ba abin nan a abin nan latest model na kaza ka samu, mota babu kamar taka, agogo ba irin naka, shine dai in dai ka gani a gani ai magana. Shine rayuwar duniya din, adon duniya dan a gani ai magana. Wannan maza sun zama to kamar mata. Ka san mata ga baki ɗaya biki dan a gani a ce kai kin ga a tamfar da wance ta sa, kin ga irin abin nan kwalliyar da ta yi, kai a ai kwalliyar ta waccan bikin, irin dai magana kenan. A faɗa ai magana, ai fariya da alfahari, ita ce rayuwar duniyar. Adonta dan ai magana ne, ita ce rayuwar duniyar. Duk wanda yake tinƙaho da duniya, iyakar abin da fa zai yi kenan. Ba wani abu ne wanda zai tafi da shi kabarinsa ba, ko ya ƙara masa ƙiba, ko ya ƙara masa samu, ba wani abu ne, kawai abu ne wanda zai yi dan ai magana da shi. To shine zina din. To sai Allah ya ce wa ma indallahi khairun wa abqa, abin da ke wajen Allah shi yafi alheri kuma shi yafi wanzuwa, wato domin shi har abada ne. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya dangane da lahira bata kai ba face mutum ya tsoma hannunsa a cikin teku ya fito da shi ya ga wani ruwa ne ya haɗa shi. Ɗan abin da ya makale a jikin hannun naka shine duniyar, shi kuma tekun ita ce lahira. Saboda haka bata kai komai ba. Afala ta'qilun, dan haka dan me ba kwa hankalta? Wato dan me ba kwa hankalta ku fifita mai dawwama, ku gane cewa mai dawwama yafi alheri, kuma ku fifita wato mai dawwama akan mai karewa. Amma sai ku zamanto kuna fifita mai karewa akan mai dawwama, wannan baya daga cikin aikin masu hankali. Wannan wa'azi ne Allah madaukakin sarki yake yi ma mutane, musamman kuma waɗanda ake karanta mu da ake karanta ma wannan sura, ko musamman wato waɗanda ake karanta musu da farkonta mutanen Makka. Yayin da wannan sura ta buɗe da abin da Fir'auna ya yi na girman kai a bayan ƙasa, saboda ganin ya samu duniya, ya samu wadata, ya samu mulki, to shine Allah ya nuna fa duniyar nan fa ba komai bace. Duniyar nan fa ba komai bace. Abinda duk mutum ma ya samu na duniya da mulki, to jin daɗin rayuwar duniya ne mai ƙarewa ne, yana da iyaka. Iyakarsa yan wannan muddar ta rayuwar da za ka yi, sannan ka koma zuwa ga Allah. Rayuwar da za ka yi kawai a cikin barzahu ba za a taɓa kwatanta ta ba da rayuwar da kai a nan duniya. Domin tsawon zaman da mutum zai yi a kabari kafin tashin alkiyama, ka duba ka gani tsawon wannan zaman da kuma rayuwar da mutum ya yi. Ko fa duk kana nan fa kai ne fa rayuwar ka ce, ka shiga cikin wata rayuwar ce daban, ruhinka yana nan, za ka je ka shiga cikin wata rayuwar daban. To baka san a wani hali za ka je kai ba. To shi sai Allah wa ma inda Allah khairun wa abqa, wanda yake wajen Allah, wanda wajensa za ka koma, shi yafi alkhairi, shi yafi dawwama. Dan me ba za ku hankalta ba? Wannan ita ce qira'ar jumhur. Ibnu Amir ya Abu Amr ya karanta ta afala ya'qilun, dan me ba sa hankalta? Wato kamar sai aka mayar da khitabin, Daga wanda aka fuskanta ake musu magana, kamar sai Allah yake cewa, to ka duba ka gani waɗannan da nake zance da su, ya ba sa hankalta? Wannan zai yi intibahi gare su, ga meji, akan cewa hakika wannan bigire ne da ya wajaba wato mutum ya amfani da hankalinsa. To sannan Allah ya ce, afaman wa'adnahu wa'adan hasana, yanzu wanda muka alkawarta masa kyakkyawan alkawari shine aljanna, fa huwa laqihi, dan haka zai riske shi, zai samu wannan alkawari, la mahala, ba makawa. Kamar mata'anahu mata alhayati dunya, zai zamanto kamar wanda muka jiyar da shi daɗi, jin daɗi na rayuwar duniya, wato mai karewa, mai gushewa, wanda kuma baya rabuwa da raɗaɗi iri-iri da cututtuka da abubuwa waɗanda suke na wahala. Ba za ka yanzu za su zamanto daidai? Summa huwa yawmal qiyamati min al muhdarin, sannan shi kuma ranar alkiyama yana cikin wanda za a halarto da su zuwa ga hisabi. Yanzu wanda Allah ya masa alkawarin zai bashi aljanna, yana tunanin cewar gobansa za ta kyau, wannan tunanin cewar lahirarsa za ta kyau shi kaɗai ya isa mutum farin ciki. Domin wanda yake zaune ba abin da yake tayar da mutum hankali ya san cewar bai san abin da zai zo ya same shi ba, yana cikin ruɗani, wanda duk jin daɗin da yake in ya tuno da kan cewa fa zai shiga cikin wani tashin hankali da bai san kamarsa ba, wannan jin daɗi ya riga ya ƙare. Komai ni'imar ku da yake ciki, komai ni'imar da yake ciki, to babu abin da yake ba mu mutum ni'ima irin ka zamanto kana tunanin cewar nan gaba za ka zamanto cikin, wato za ka zamanto cikin arziki, za ka zamanto Allah ya yi maka alkawari kana riƙe da shi. Shine za ka ga mutum ya zo mutuwa amma yana murmushi yana dariya, yana murmushi yana dariya, kamar yadda aka rawaito Umar ibn Abdul Aziz ya yi lokacin da ya zo mutuwa. Saboda a lokacin nan ya ga mala'iku sun zo za su yi masa, za su karɓi ransa, ya gan su yadda suke zuwa da kyakkyawar fuska, yana murna yana dariya, ya san abin da yake fuskanta sa nan gaba. To za ka haɗa shi da wanda yake kawai an jiyar da shi daɗi na rayuwar duniyar, sannan ranar alkiyama za a zo a titsiye shi a yi masa hisabi. Duk abin da aka jiyar da shi daɗi ɗin nan sai an bincike shi, ina ka samu, a ina ka ɓatar, ina ka samu, a ina ka ɓatar. To yanzu wannan za su zamanto daidai? Ba za su zamanto daidai ba. Saboda haka wannan sai ya sanya ku ku zamanto kun yi la'akari, ya sanya ku ku wato kada duniya ta ruɗe ku da har za ta ɗauke ku zuwa ga kuna ƙaryata annabawan Allah. To sannan Allah ya ce,
يوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون؟ قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا، ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون. وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Akwai ƴan uwanmu marasa lafiya, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Dan uwanmu Dr. Isaac Yunus, malami a Kaduna, jiya wajen tafsiri ya faɗi ba lafiya, muna roƙon Allah ka ba shi lafiya. Allah ka inganta masa lafiya. Allah ka inganta masa lafiya. Allah ka gaggauta masa waraka. Allah ka kasance tare da shi. Allah ka ba shi lafiya. Haka akwai ɗan uwa Alhaji Mu'azu, shi ma an shigar da shi tiyata, muna roƙon Allah ka ba shi lafiya. Allah ka sanya tiyatar da za a yi ta zamanto mai nasara. Akwai kuma yan uwanmu wanda suka rasu, ɗan uwan Malam Abubakar Kanti da yau da safe Allah ya masa rasuwa, Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka kyauta bayansa, Allah ka ɗaukaka darajarsa, Allah ka sanya kabarinsa ya zamanto dausayi daga cikin dausayan aljanna. Haka nan ma Hajiya a Tina Bakin Zo, ita ma yau ta rasu, an yi mata jana'iza, muna roƙon Allah ka gafarta mata, Allah ka ɗaukaka darajarta, Allah ka sa aljanna makomarta. Masu wanda suka yi mana wasici mi musu addu'a saboda bukatu nasu na alkhairi, Allah ka biya musu, Allah ka tabbatar musu da abubuwan alkhairi da suka sa a gaba. Akwai masu neman ƙarin girma, akwai masu neman ci gaba a cikin harkokinsu, muna roƙonka Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Yan uwanmu masu neman aure maza da mata, Allah ka yassare musu, Allah ka haɗa su da abokan zama na kirki. Masu neman aiki, Allah ka yassare musu. Masu fuskantar jarabawa, Allah ka ba su nasara. Yaranmu da za su shiga jarabawar JAMB a bayan sallah, Allah ka ba su nasara. Allah ka buɗe ƙofofin shiga jami'o'i a cikin wannan ƙasa tamu. Allah kuma wannan abin da ake ciki na yajin aikin malaman jami'a, Allah ka kawo ƙarshen sa. Allah ka daidaita tsakanin malaman jami'a da gwamnati domin 'ya'yanmu su koma makaranta. Allah ka yi mana maganin wannan mushkila. Allah ka inganta harkar ilimi a wannan ƙasa tamu. Allah ka inganta harkar ilimi a wannan ƙasa tamu. Allah, halin da ake ciki na barace-barace na 'yan uwa da suke tuttulowa daga ƙauye domin bara, muna roƙonka Allah ka kawo wadata. Allah ka yaye wannan masifa. Allah ka yaye wannan fitina. Allah ka saukar da wadata a cikin ƙasar mu. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم عاف مبتلانا، اللهم انصرنا على من عادانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.